Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Indo Aisha a wallafar Aisha Muhammad Altu. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Indo Aisha share hawayen da ke zubo mata ta yi, ta ɗan zame ƙasa ta kwanta akan kafet, don gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta, duka gaɓoɓinta ma ciwo suke mata, barci kawai take ji amma babu halin yi. Ga kanta yana sarawa kamar zai tarwatse. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Suna nan har ƙarfe 9:30, lokacin su Baffa Abdullahi da Baffa Usman suka ƙaraso da iyalansu, har da su Laurat da kuma Husna. Daga baya Inna Zainaba ita ma ta iso, sai Baffa Kasim da Mami da Salma su ma suka iso. Zuwa can sai ga Khadija da Hafsat kannan Zinat sun ƙaraso tare da abbansu Alhaji Umar Hashim, suna kuka suka shigo, abin gwanin ban tausayi, don kowa sai da suka saka shi kuka a cikin falon. Dama an gama shirya ta tsaf, tana ɗakin Makama. Su Hamza da Walid da Dr. Ahmad da Kawo Idris da Kawo Muktar ne suka shigo suka ɗauki gawar. Bayan su Hajiya Mama da Hajja Inna da Makama duk sun shiga sun yi ban kwana da ita, sun yi mata addu'a sun fito. Aka umarci 'ya'yanta su ma da su shiga su yi mata addu'a su fito. Sannan su Indo Aisha da Sunana da sauran 'yan uwa duk suka shiga suka yi mata addu'a suka fito. Kowa ka gani ya fito zaka ga yana share hawaye. A haka aka ɗauki gawar Hajiya Halima aka fice da ita daga ɗakin suka fito falo. A guje Khadija da Hafsat suka riƙe Makama suna kuka suna kiran sunanta. Suna faɗin ta tashi kar ta tafi ta bar su, a dawo musu da mahaifiyarsu, ta tashi ko ganin ta ne su yi ta yi musu magana su ji muryarta, don Allah kar ta tafi ta bar su. Rike su aka yi da ƙyar suna kuka suna fusgewa, haka suna ji suna gani aka fitar da gawar Hajiya Halima ƙofar gida. Dubban mutane ne suka sallace ta, aka ɗauke ta aka kai ta gidanta na gaskiya aka binne ta. Ana dawowa daga kai ta, Hajiya Mariya ta ƙaraso, wacce Hafsat ce ta kira ta ta faɗa mata. Ta sha kuka sosai, ta ji mutuwar Hajiya Halima ta da kiranta. Abin da ta yi mata ya tsaya mata a zuciya, nadamar abin duk ya mamaye ta. Ta dinga ji dama hannun agogo zai dawo baya, da ta roƙi gafararta ta yafe mata sun ci gaba da amincinsu. Amma ina, aikin gama ya riga da ya gama. Hajiya Halima ta tafi har abada ba za ta dawo ba, sai dai kawai su bi ta da addu'a. Haka aka ci gaba da karɓar gaisuwa. Indo Aisha na nan kwance, zazzaɓi ya rufe ta, ta kasa kataɓus, sai da aka kira sallar azahar sannan ta tashi a daddafe ta shiga ɗakin Hajja Inna ta yi alwala ta yi sallah. Da ta idar ta yi kwanciyarta akan darduma, haka barci ya ɗauke ta. Sai da aka gama cin abincin rana, Nana ta zubo mata nata ta shigo ɗakin ta kawo mata. Ta same ta a kwance tana barci, tana taɓa jikinta don ta tashe ta, ta ji shi zafi raɗau. Ta fara bubbuga kafarta, da ƙyar ta buɗe idanta da suka yi mata nauyi, ta tashi zaune tana cije leɓe. Ta kalli Nana da ta tsira mata idanu, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana jin kunyar irin kallon da take mata. Ɗan jim kaɗan Nana ta yi kafin ta zare mata hijabin jikinta tana kallonta ta ce, "Tashi tsaye." A hankali tana cije laɓa ta tashi tsaye, ta miƙe cike da dauriya tana dafe ƙugunta. Ta ɗan rusuna kaɗan kamar za ta kifa saboda wata irin azaba da ta ji tana ratsa ta. Ta rintsa idanuwanta tana ƙoƙarin daidaita nutsuwarta. Ta ɗaga kanta ta kawar gefe, ta ƙi kallon gefen da Nana take a tsaye saboda tsabar kunya, don gani take yi kamar Nana za ta iya gane abin da ya faru. Ɗan murmushi Nana ta yi tana kallonta. Ta cire hijabin jikinta ta kama ta ta zaunar da ita, tana jin tsananin farin ciki a zuciyarta kamar ta taka rawa. Ta shiga ban ɗakin Hajja Inna ta tara ruwan zafi a babban baho ta cika shi, ta fita ta ɗauko gishiri a kicin ta dawo ta zuba sosai a ciki, sannan ta dawo ɗakin ta kamo ta ta miƙar da ita. Suka shiga ban ɗakin, ta sa ta ta cire kayan jikinta ta shiga ruwan ta zauna. Ai da sauri ta zabura za ta fito, Nana ta maka mata harara ta ce, "Ko ma ki zauna da Allah za ki ji daɗin jikinki." Tana rantsa ido haka ta daure ta zauna a ciki, tana ji kamar ta fasa ihu saboda azaba. Nana na tsaye a kanta har sai da ta taɓa ruwan ta ji ya huce, sannan ta sa ta ta fito ta zubar da shi. Sai da ta yi mata haka sau uku sannan ta bar ta ta yi wanka ta fito ta ɗauko mata zanin Hajja Inna ta bata. Ta.
Ta ɗaura suka fito. Indo Aisha sai zufa take, tana jin wani sanyi da salama na ratsa jikinta ta ko'ina. Ta sa tana na ta yi a gaba, sai ta ci abincin da ta kawo mata kaɗan, sannan ta fita ta ɗebo mata ruwa mara sanyi ta bata, ta ɗebo mata farfesun kayan ciki da ya ji kayan haɗi ta kawo mata ta ci. Ta haye gadon Hajja Inna ta yi kwanciyarta. Babu daɗewa wani barci mai daɗi ya kwashe ta. Zama na ta yi a kusa da ita, ta shafa kanta tana murmushi, ta tashi ta mai da hijabinta ta fice daga ɗakin, ta koma falo gurin su Inna Mero. A can ƙofar gida kuwa gurin zaman makoki, su Makamani da su Baffa Ahmadu da Baffa Usman da Baffa Abdullahi da Baffa Kasim da sauran 'yan uwa da abokan Alhaji Umar Hashim waɗanda suka zo yi masa gaisuwa, sai mijin Hajiya Mariya da suka taho tare da ita da babban ɗanta, su ne suke zaune suna karɓar gaisuwa. Su masu Dr. Ahmad suna can zaune a gefe guda cikin rumfa tare da su Walid da Hamza da su kawo Muktar da kawo Idris suna hira. Amma ga baki ɗaya Ahmad hankalinsa da tunaninsa kwata-kwata baya kansu, yana can kan indansa, ya manta bata taho da wayarta ba, sai faman kiranta yake yi bata ɗauka ba. Duk ya damu, yana so ya ganta ya ga yanayin jikinta, don ya san dauriya ce kawai take yi, amma tana jin jiki ba ta jin daɗi. Ba ta son ta nuna masa ne kawai don kar ya damu. Suna nan har aka yi sallar la'asar. Sun yi sallah suka shiga gida shi da Walid suka shiga ɓangaren sa, ya watsa ruwa ya canja kaya. Walid ya kira Anti Sadiya ta kawo musu abinci saboda ba su samu sun ci wanda aka kai musu waje ba. Suna nan ta haɗo abincin suka kawo ita da Salma. Yana zaune a kujera da wayarsa a hannunsa yana latsawa. Ya ɗago kai ya kalle su ya ce, "Ke Salma, kira min Indo." Amsawa ta yi, suka juya suka fice. Ya gyara zamansa yana kallon Walid da ya sauko ƙasa ya zuba abincinsa ya fara ci ba tare da ya yi masa magana ba. Shiru shiru, babu Indo babu Salma. Jin shirin yayi yawa ne yasa ya kira Salma ya ce, "Ina aiken da na yi miki? Kira min Indo." Tana inda inda ta ce, "Na zo tana barci ne yaya, kuma momi ta ce karan tashe ta, ba ta jin daɗi." A zabure ya miƙe tsaye yana zaro idanuwansa waje, me ya same ta kuma tun yaushe? Dan jim ta yi kafin ta girgiza masa kai kamar yana ganin ta, ce, "Ni ma ban sani ba, amma tun ɗazu take a kwance har yanzu kuma bata fito ba." Wani haushin su ya ji a ransa, ba ta da lafiya amma shine aka rasa wanda zai kira ya faɗa masa, kuma har suka zo nan suka ki faɗa masa. Daka mata tsawa yayi a fusace. Har sai ta ɗauke wayar a kunnanta ta zaro idanuwa waje tana kallon wayar kafin ta sake maidawa kunnanta ta ji yana faɗin, "Tana wani ɗaki ne?" A tsorace ta faɗa masa ɗakin da take kafin ta ƙara cewa komai ya yanke wayar. Ya zura takalminsa ya fice daga ɗakin yana jin zafi a ransa. Ya nufi ɗakin Hajja Inna da mugun sauri yana ayyana irin abin da ya kamata ya yi wa 'yan iskan yaran nan su Salma da Anti Sadiya, waɗanda suka ɓoye masa suka ƙi faɗa masa indansa ba ta da lafiya. Haka ya fice ba tare da ya kalli ko inda Walid yake zaune ba. Ya saki baki ga lala ya daina cin abincin da yake yana bin sa da kallo. Ta baya ya biya shiga ɗakin har lokacin tana kwance a kan gadon Hajja Inna tana sharar baccinta hankali kwance, don ko la'asar ma bata tashi ta yi ba. Da sauri ya ƙarasa gabanta ya duka a gaban gadon yana kallon kyakkyawar fuskarta, don wani irin fayo ya ga ta yi masa ta ƙara fari. Duk da ta faɗa idanuwanta sun yi wani zuru-zuru amma ta yi kyau sosai, labban nan nata sai ɗaukar idanu suke yi. A hankali ya fara shafar kanta zuwa fuskarta, sannan ya zauna a bakin gadon ya tallafo ta, ya ɗaga ta cak ya ɗora ta akan jikinsa yana hura mata iskar bakinsa a fuskarta. A hankali ta fara ƙoƙarin buɗe idanuwanta da ke cike da barci, tana ƙara lumshe su tana shigewa jikinsa, ta lafiya ƙirjinsa tana wani sakin numfashi tana ƙanƙame shi cike da kasala. Wani ɗan jim ya ji a jikinsa, ya doka ya kamo kunnenta ya fara hura mata iskar bakinsa a ciki. Da sauri ta ƙara shigewa jikinsa tana sakin numfashi, ta buɗe idanta a hankali ta ware su a kansa tana wani limshe idanu da suka kankance. Ta ɗan ture shi ta fara ƙoƙarin sauka daga jikinsa, sannan ta turo baki a shagwabe da muryar bacci ta ce, "Ai bani da lafiya ne kuma ina cikin barci na mai daɗi ka zo ka tashe ni." Ta faɗa tana yatsuna fuskarta, ta zame ta koma kan gadon za ta sake kwanciya. Ya kamo ta da sauri yana murmushi, ya taɓe fuska shi ma kamar zai yi kuka ya ce, "Ai na zo in duba jikin matata ne in ga me ke damunta in ba ta magani." Ƙara zumburo bakin ta yi gaba tana tura shi take faɗin, "Babu abin da ke damuna, kawai zafin jiki ne, kuma ai yayi sauƙi." Girgiza kansa yayi ya kamo ta ya fara ƙoƙarin duba wurin. Waro idanuwa ta shagwaɓe fuska ta ce, "Ni fa babu wani abin da ke damuna yaya." Ya ce, "A'a, bugawar zuciyata, ni ban yarda ba."
Ki bari kawai na duba da kaina na gani. Da sauri ta riƙe hannunsa kamar za ta yi kuka ta ce, "Babu fa komai a jikina yaya, don Allah ka bari. Ai na ce maka babu abin da yake damuna." Bayan ya gama duba ta, ya dago yana kallonta, ya sakar mata murmushi, yana ƙara jin santa da ƙaunarta a ransa. Ya ja labbanta ya ce, "Tashi tsaye na ganki da kyau." Ya faɗa yana wani haɗin rai. Ɗagowa ta yi da sauri tana kallonsa kafin ta mai da kanta tana maƙale ƙafa. Ta ce, "Ni dai wallahi ba zan iya tashi haka a gabanka ba." Zama ya kusa da ita ya ɗago ta ya zuba mata idanu yana kallonta. Jiyo muryar mominsa da Nana yayi sun nufo ɗakin, da sauri ya ɗaga ta ta tashi. Ya ɗauko zaninta ya warga mata, ya juya ya nufi ƙofar baya da ya shigo ya fice da sauri yana waiwayanta. Girgiza kanta ta yi ta tashi da sauri ta ɗaura zaninta, sannan ta koma ta kwanta ta lamshe idanu kamar mai bacci ta lafe a katifa. Daidai lokacin suka shigo ɗakin tare, Nana ce ta ƙarasa kusa da ita ta ɗan dafa goshinta ta ce, "Kin ga kuwa har yanzu baccin take yi, amma na ji zazzaɓin ya sauka, gashi nan sai zufa take yi." Mummy ta ƙara mata gudun fanka ta matso kusa da gadon ita ma ta ce, "Alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi." Ta faɗa tana gyara mata zanin jikinta da bata gama ɗaura shi da kyau ba, ya ɗan zazzame. Suka juya suka fice daga ɗakin, suka ja mata ƙofa suka koma falo. Tana jin fitar su ta tashi da sauri ta zauna tsakiyar gadon ta dafe ƙirjinta. Ta juya ta kalli ƙofar baya da ya fita ta girgiza kanta tana murmushi. Ta sako daga gadon ta nufi ban ɗaki ta ɗauro alwala ta fito ta saka hijabinta ta shimfiɗa darduma ta tayar da sallah. Da ta idar tare da ya zaune tana yi wa Hajiya Halima addu'a kafin ta shafa ta tashi ta fice daga ɗakin saboda wata irin yunwa da ta ji tana kartar cikinta. Ta nufi babban falo gurin masu karɓar gaisuwa. Duk suna zazzauna a falon, ta fito ta zauna a kusa da Hajiya Mama da ke riƙe da casbaha a hannunta tana ja, fuskarta duk ta yi wani iri. Hajja Inna ta sa Husna ta je ta haɗo mata abinci ta kawo mata. Ta ɗan ci kaɗan ta sha ruwa, sannan ta tashi ta koma kusa da sa Anti Sadiya da su Khadija da Hafsa da Salma da Laura ta zauna a wurin. Salma na ba su labarin zagin da Dr. Ahmad ya kunduma mata ɗazu saboda bata kira masa Indo Aisha ba. Suna ta faman yi mata dariya. Dan murmushi kawai Indo Aisha ta yi ta basar ba tare da ta ce komai ba. Nan suka shiga yi wa su Khadija da Hafsa nasiha mai shiga jiki da natsar da zuciya, suna kwantar musu da hankali suna ba su haƙuri. Hajiya Mariya ta kawo musu abinci ta tsare su ta matsa musu lallai sai sun ci abincin nan. Haka suka ci ɗan kaɗan suka sha ruwa, ta kwashe kayan tana cike da tsantsar tausayin yaran a zuciyarta. Ta fitar da kayan ta dawo ta zauna kusa da Nana da Inna Mero da Inna Zainaba saboda ta ce ba za ta koma gida ba, tana nan har sai an yi addu'ar uku sannan za ta tafi. Amma mijinta da yaronta sun tafi tun ɗazu, har dare ba su sake haɗuwa da shi ba. Duk da ya sa Wali da kira masa Anti Sadiya ya ce a ce mata yana kiranta, amma ta ƙeƙashe ta ce ba za ta je ba. A ce ta yi barci. Yana ji ya san ƙarya take yi idan ta biyu, ba dai ta son ta zo ne kawai. Kuma ba halin ya shigo ɓangaren don ya san duk su mominsa da Inna Zainaba suna nan. In dan ta sa Hajja Inna ne da Hajiya Mama zai iya shigowa har ciki a gabansu ya same ta, amma ba zai iya a gaban iyayensa ba. Dole ya haƙuri, amma zai kama ta, ai ba a gidan za su dawwama ba, dole za su koma nasu gidan komai daren daɗewa. A nan suka kwana dukkaninsu sai Baffa Ahmadu ne kaɗai ya kwashi Nana suka koma gida. Amma har Anti Sadiya a nan gidan makaman duk suka kwana a ɗakin Hajja Inna. Washe gari da safe aka ci gaba da karɓar gaisuwa, still wannan ranar ma haka ta faru. Ta ƙare tas. Dr. Ahmad da Indo Aisha ba su haɗu ba, sai ana yi gobe addu'ar uku ne da yamma za su fita kai niƙan waina, ita da su Hafsat da Salma suka yi kicibis da shi da Hamza a ƙofar gida suna tsaye suna magana. Har za su fita ya fito Laurat ta ƙarasa kusa da su da sauri ta gaishe su, bai amsa ba ya tambaye ta ina za su je, ta faɗa masa. Ya ɗaure fuska ya ce, "Ki ce mata na ce masa ta koma cikin gida, kar ta sake fita. Idan kuma ba haka ba ta jira ni ina zuwa." Gyaɗa masa kai Laura ta yi ta koma gurin su Indo Aisha da duk ta tsargu ta tsira masa idan ta ƙir ta tamke fuskarta don ta san akwai abin da zai tambayi Laurat ne a kanta, shi yasa ya kira ta. Laurat na ƙarasowa ta faɗa mata saƙonsa, ta turo baki ta waiga ta kalle shi, ya ɗauke kai da sauri ya tamke fuska ya ci gaba da maganar da yake yi da Hamza, duk da cewa gaba ɗaya hankalinsa na kanta. Ta ɗauke kai ta ja hannun Hafsat suka juya za su fice daga gidan.
Da sauri Laura ta riƙo bakin hijabinta tana kallonta ta ce, "Wallahi Indo ki koma, kin san dai halin ya Ahmad ba sai an faɗa miki ba, wallahi tsab zai iya zuwa ya mamake ki babu ruwansa, kawai ki haƙura ki koma gida." Ta ƙarasa faɗa mata tana mata dariya, hakan ya ƙara kular da ita, ta fusge hijabinta za ta fice, ta jiyo muryarsa da ƙarfi a kausashe yana faɗin, "Wallahi idan kika kuskura kika ɗaga ƙafarki da nufin fita daga gidan nan sai kin gane kuranki." Ya faɗa da ke yana ƙara ɗaure fuska kamar ba shine yayi maganar ba. Wani haushi ne ta ji ya kama ta, babu yanda ta iya, ta juya, tana je kamar ta ɗaura hannu a kai ta fashe da kuka, ta koma cikin gida ta shige ɗakin Hajiya Mama ta faɗa saman gado, hawayen takaicin yarfatan da ya a cikin mutane na zubo mata. Ta lamshe idanta tana ji a ranta kamar ta tashi kawai ta yi ficewarta. Bayan sallar isha'i ya kira Salma ya ce ta turo masa Aisha Indo, ta ce Nana na kiranta a kicin. Tana shiga ta same ta zaune a tsakar ɗaki, ta miƙe ƙafa ta yi rashe-rashe suna kwasar hira da sosuna. Ta kira ta ta faɗa mata saƙonsa kamar yadda ya ce. Ta miƙe tsaye, dama wata 'yar yaloluwar riga ce a jikinta mara nauyi mai hannun shimi. Ta ɗauki hijabinta ta saka ta fice daga ɗakin. Salma na mata dariya ta nufi kicin. Tana sa kai ciki ta ji an yi carab da ita an ɗaga ta sama. Ya haɗa ta da jikinsa, a firgice ta buɗe baki za ta kwarara ihu, da sauri ya rufe mata baki, a tsorace ta zaro duka idanuwanta waje ta fara kiciniyar sauka a jikinsa, tana kai masa duka ta ko'ina tana mutsu-mutsu, saboda wajen babu wadataccen haske sosai kuma ba mutane masu giftawa, duk ta tsorata, ɗauka take yi ko wani ne ya shigo gidan ya lallaɓo zai sace ta. Wani iri ta fara ji a jikinta kamar tana neman rasa nutsuwarta sakamakon irin abin da gogon nata yake mata. A hankali ta nutsu ta tsaya da mutsu-mutsun da take yi, ta ƙara buɗe hancinta da kyau tana shakar daddaɗan ƙamshin turarensa, wanda koda a cikin dubban mutane ta ji sai ta bambance kuma ta tantance nasa, domin shi nasa na daban ne. Tana wani lumshe idanta a hankali tana ƙara shigewa cikin jikinsa, ta yi lif ta kwantar da kanta a ƙirjinsa tana lumshe idanu, ta wani ƙanƙame shi tana sauke numfashi a wuyansa. Ci gaba yayi da abin da yake mata. Sannan ya fara tafiya ɗauke da ita a jikinsa, suka ƙarasa ɓangarensa ya shige cikin bedroom ɗinsa da ita. A hankali ya zaunar da ita a bakin gadon, sannan shi ma ya zauna yana kallonta, ita ma kallonsa ta yi, kafin da sauri ta zumburo baki, ta zuro ƙafafunta ƙasa za ta sako daga kan gadon. Da hanzari ya riƙe ta yana kallonta, fuska a ɗaure ta mau ya ce, "Koma ki kwanta." Kafaɗa ta maƙale tana turo baki ta ce, "Ni dai a'a, ɗakin Hajiya Mama zan koma." Ta faɗa tana sauka daga gadon ta nufi ƙofa za ta fice. Wani irin fusgo ta yayi ta dawo da baya-baya ta faɗo jikinsa. Ya matse ta yana duban fuskar ta yace, "Kika ce ina zaki?" Ɗauke kanta ta yi ta juya gefe ta ƙi tanka masa. Sake juyo da fuskar ta yayi yana kallon cikin ƙwayar idon ta yace, "Wai ba da ke nake magana ba, wato raini har ya fara shiga tsakanina da ke ko?" Nan ma bata tanka masa ba, ransa ne ya ji ya fara ɓaci. A fusace ya janye ta a jikinsa, ya kwantar da ita, ya fincike hijabin jikinta ya wurgar yana faɗin, "Bari na ƙara saita ki da kyau, rainin da ya fara shiga tsakaninmu sai ya fita." Da sauri ta riƙe masa hannu, ta marerece fuska gabanta na faɗuwa, a tsorace ta ce, "Dan Allah yaya, wallahi ban raina ka ba, dan girman Allah ka bari, wallahi duk tambayar da kai mun zan amsa maka." Ta faɗa tana sauke numfashi haɗi da matso ƙwalla. Banza yayi da ita ya ci gaba da yin abin da yake yi. A tsorace ta fara ƙoƙarin janye jikinta a nasa tana roƙonsa ya ƙyale ta, amma ba jin abin da take faɗa yake yi ba. Indo Aisha tun tana roƙonsa tana ƙwalla har hawayen gaske suka fara zubowa a saman kumatunta. Ta fara kuka sosai tana roƙonsa tana turje-turje, amma duk baya jinta. Sai ma ƙara riƙe ta da yi gamgam a jikinsa yana neman biyan buƙatarsa. Babu wani tausayi haka Ahmad ya ci gaba da aikinsa, ita kuwa sai kuka take yi, azaba da raɗaɗi na ƙara shigarta. Sai da ya kammala abin da zai yi sannan ya koma gefe ya kwanta ya rungumo ta jikinsa yana shafa kanta cike da farin ciki, zuciyarsa fal da murna. Ya sumbaci goshinta ya ƙara ƙanƙame ta sosai a jikinsa yana sauke numfashi. Wani irin haushi da takaicinsa ta ji sosai a ranta. A hankali ta zame daga jikinsa ta kwanta a gefen gado tana mai da numfashi. Ta sauke kafar ta ƙasa ta tashi da ƙyar ta miƙe tsaye tana dafe ƙugunta da take ji kamar ya tsage. Ta duka ta ɗauki hijabinta ta saka, ta ɗauki rigarta ta riƙe a hannu, ta juya da ƙyar tana tafiya a hankali. Ta nufi ƙofa za ta fita, da sauri ya duro daga kan gadon yana dariya ya nufe ta, ya ɗauke ta cak, ya haɗa ta da jikinsa, tana mutsu-mutsu tana kai masa duka, amma ya yi banza da ita.
Ya shiga ban ɗakinsa da ita, suna shiga ya dire ta a ƙasa, ya zare mata hijabin, ya kunna musu shawa, ruwan zafi ya fara sauka a jikinsu. Sai da suka yi wankan su tsaf ya ɗauko ta suka fito, ya ajiye a bakin gado. Da sauri ta tashi ta ɗauko rigarta ta maida ta koma ban ɗaki, ta ɗauko hijabinta ta fito, bata kalle shi ba. Yana tsaye a gaban madubi yana goge ruwan jikinsa. Ta fice daga ɗakin ta nufi ɓangaren Makama, zuciyarta cike fal da tsoro. Tana zuwa tsakar gidan ta ji tsit. Haka ta lallaba tana sanda ta bi ta ƙofar kicin tana addu'ar kar Allah ya sa ta haɗu da kowa har ta shige. Tana kawo kai kuwa ta fara jiyo muryoyin su Momi da Nana da Inna Mero da Hajiya Mariya suna hira a falon Hajiya Mama. Ai da mugun sauri ta juya ta koma da baya tana dafe kirjinta. Ta jingina da jikin bango tana mai da numfashi. Yanzu ta ina za ta bi kenan ga iyayenta a zaune? Tunawa ta yi da ƙofar baya ta inda ta ga ya bi shekaran jiya a ɗakin Hajiya Mama. Da sauri ta juya tana sanda ta nufi bayan. Kasa riƙe dariyarsa yayi yana kallon yadda take tafiya a hankali kamar tana taka kwai ba ta so ya fashe. Ya kwashe da wata irin dariya har yana riƙe ciki, ya dube ta ya jinjina kai ya ce, "Madam, ki dawo ɗakin mijinki mana kawai ki kwanta. Ki daina wani sanda kina raɓe-raɓe," ya faɗa da ɗan ƙarfi yana ƙara kecewa da dariya. A razana ta juyo tana kallonsa yana tsaye a ƙofar ɓangaren nasa, ya harɗe hannayensa ƙirji yana kallonta. Da sauri ta ɗora hannunta a baki tana masa alama da ya yi magana a hankali. Ta nufe shi tana watsa masa harara ƙasa-ƙasa. Ta ce, "Ba zan dawo ba ɗin, cikin gida za ni in kwanta cikin 'yan uwana," ta faɗa tana juyawa za ta bi ta bayan ɗakin Hajja Inna. Da sauri ya riƙo ta ya ɗaga ta cak. Tana wutsul-wutsul da 'yan ƙafafuwanta tana masa masifa, ya shige da ita bedroom ɗinsa ya kwantar da ita. Ya tsare ta da manyan idanuwansa yana ƙara yi mata warning. Lub ta yi ta ɗauke kanta gefe ta lumshe idanta don ba za ta juri kallon cikin ƙwayar idanunsa da ke saukar mata da kasala ba. Wata irin kunya ta ji ya kama ta, tana ji a zuciyarta kamar ta buɗe idanu kawai ta ganta ɗakin Hajja Inna a kwance, saboda bata san me za ta ce mata ba gobe idan aka gane ba ɗakin ta kwana ba. Tana wannan tunanin a haka wani barci mai daɗi ya yi awon gaba da ita, dama ta gaji sosai. Yana ganin haka ya miƙe tsaye yana murmushi, ya girgiza kansa ya buɗe wardrobe ɗinsa. Ya ɗebo kayansa ya saka, ya fesa turare kaɗan a jikinsa, ya haye gado ya kwanta a kusa da ita, ya cire mata hijabin jikinta da ta kudindine a ciki yana kallon kyakkyawar fuskarta, ya rungumota jikinsa yana shafar kanta. A haka shi ma barci mai daɗi ya yi awon gaba da shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Na